A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Hadha min yatimi ilayka ya rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen gidan nan masu tarin albarka. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi. Haka zalika sharrin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya raba mu da shi alfarmar Sayyidus Sadati. Allah dukkanin masu nufin mu da mugun nufi Allah Ubangiji ka kiyaye mu. In masu shiryuwa ne Allah ka shirye su alfarmar Sayyidus Sadati. To masha Allah 'yan uwa, ga wani fahami na karatu ga kai kanka ko 'ya'yanka. Za ta iya yiwuwa kina karatu, karatun kina yin sa ba kya ganin abin yana tafiya yadda yake so, ko kuma kina karatun, karatun yana baka wahala ko yana baki wahala, ko kuma ɗanka yana makaranta, ko kuma wata jarrabawa ana yi. In sha Allahu in aka yi wannan to za a samu waraka cikin yardar Ubangiji. 'Yan uwa, a yi ƙoƙarin yin aiki da wannan. Dan a cikin wannan gidan ma ba mu taɓa kawo fahami babba irin wannan ba, cikin yardar Ubangiji. Dan wannan fahami ne babba saboda 'yan uwa sun tambaye mu, sun tattambaye mu. To shi ya sa muka ce to ba mu ƙoƙarin kawo muku shi cikin yardar Ubangiji. Na'am. To 'yan uwa, kamar yadda kuke gani, ko kuma na ce zan faɗi surar. Na'am. Kafin a yi rubutun za a samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Idan aka a ba shi ba, astagfirullah, ba shi ba dai, na ɗan shafa'a, ba shi ba. Abunan ƙarangiyar ɓera. Ƙarangiyar ɓera ita ake samu. Idan an same ta za a samu ruwan mazauni. Ma'ana menene ruwan mazauni? Rijiyar da ba ta ƙafewa ko kuma ruwan kogi. To shi ake so a samu ruwan mazauni. Sannan za a samu sabuwar tukunya haka wanda za a zuba ruwa, ma'ana abar zuba abunan kamar randa haka 'yar ƙarama, da sabon fefe. To idan an zubo an samu wannan ruwan za a zuba shi a ciki. Za a jefa wannan ƙarangiyar ɓerar ciki ta jiƙa. Sannan shi za a dinga yin, za a samu kuma zuma farar saƙa, wanda babu mis a cikinta. Idan an same ta zuma farar saƙa wadda babu mis a cikinta, yadda ake yi 'yan uwa, idan an yi rubutun yasin ce ake yin ta kullum wake-wake. Ma'anar wake-wake ana so a yi ta uku da 'ya'ya da wasali, uku ba 'ya'ya ba wasali. Na'am. Sannan sai uku gundarinta ba 'ya'ya ba wasali. Idan aka yi haka kullum za a yi shi ƙafa uku. Kullum za a yi ƙafa uku. Kullum za a yi ƙafa uku. Da haka har sai an yi sati guda, ma'ana kwana 7 kenan ana yi. Idan kuma ba ka samu abunan ba lokaci, za ka iya ka bayar in a nesa kake, duk wanda za ka ba ko kuma a yi ma, za ka iya a yi ma wannan rubutun dukansu a iya a ɗan wanke shi haka kaɗan. Idan an kawo ma shi sai ka raba shi kana yi kowanne idan an yi a ɗan wanke shi amma ya sai a haɗa da wannan mahaɗin rubutun za ka iya sawa kuma a yi ma cikin yardar Ubangiji. To Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah shiga lamarin. 'Yan uwa, a yi ƙoƙarin jarraba wannan babban aiki.